Mu barkanmu da wannan lokaci, kai tsaye daga bakin Aisha Aliyu taku nike cewa assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin fasahar marubuta, inda nike karanta muku littafi na mai suna Juyayyen Lamari, wanda ni Aisha taku ce na rubuta kuma nike shirin karanta muku shi daki-daki. A don haka sai na ce ku gyara zama domin jin yadda za ta kasance ta cikin littafin Juyayyen Lamari. Idan dai ba ku manta ba, a lokacin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda kuka ji cewa
A ƙarshe dai dariya ta ɗan kwashe da shi tare da kuma bin shi da wani irin kallo cikin salo. Nan ta ci gaba da bayaninta. Yanzu ta ina ne za mu fara, Habibi? A yayin da take kuma janyo littattafan nata jikinta cike da mamaki, ya ɗan girgiza kanshi kaɗan, sannan kawai ya yi gyaran murya. Nan ya shiga wayin cewa inda ya kai hannu kan remote ya shiga wasa da shi ba tare da ce mata komai ba.
Yanzu kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya, a yi sauraro lafiya.
Na Salman ita ma ta kai hannun nata kan remote ɗin, inda shi kuma cikin sauri ya yi maza ya ce tare da zare mata idanu, "Wai ki dan Allah menene matsalar ki? Ki tashi dan Allah ki je zan neme ki." Sosai Salma ta ɗan gyara zama, sannan ta fuskance shi sosai ta ce, "Haba dai Habibi, ai na daɗe ina jin wannan kalmar ki je zan neme ki. Ai ko da ka ce hakan ba taɓa neman nawa kake yi ba." Cikin shagwaɓa take maganar ta da kuma bin shi da wani irin kallo, tana jujjuya ƙwayar idanuwanta. Inda a can falo kuwa Anta Azima ta ci aron wata dark purple ɗin doguwar riga wacce take nuna shape ɗin jikinta. Rigar ta yi mata kyau sosai, gashi haskenta ya fito sosai. Duba da kalar rigar kalar duhu ce kawai, sai ta ga sa Habib zaune a falon nata sun yi tsuru-tsuru, duk sun takura kansu guri ɗaya. Shi kuwa Habib ya haɗe ran shi kamar zai saka kuka. Cikin hanzari ta ƙarasa inda suke tare da tambayansu, "Kai Habib, ya kai da ƙannan naka kuka zauna a nan? Gashi duk kun takura kanku, sai ka ce wa inda aka yi wa dole sai kun zauna a nan ɗin." Cikin sharar yar ƙwalla ya kallaci Anta Azima ya ce cike da takaici, "Mama, kin ce abban mu kawunta ne, amma kuma shine take ce mishi Habibi a gaban mu." Nan Habib ɗin ya kuma rage muryar shi inda ya sunkuyar da kanshi saitin kunnenta, sannan cikin yi mata raɗa ya ce, "Momi, don Allah kada ki bari abban mu ya sani, zan gaya miki amana. Anti Salma da abban mu za su yi aure, kuma wallahi soyayya shi suke yi, tun daga shi har tana ce mishi ma Habibi. Haba Momi." Sosai Anta Azima ta ji maganar ta yi mata ciwo a cikin rai, sai dai ita fa kallon da take yi kawai dai Salman ɓata wa kanta lokaci take, kamar ya Jamil ɗin ba auren ta zai yi ba, domin tana da masaniyar irin yadda yake wulaƙanta Salma. A fili ta ce cike da mamaki, "Lallai yarinyar nan ta cika cikakkiyar mayya wallahi." Nan ta kuma mai da hankalinta kan Habib, sannan ta ce mishi, "Ina gaya maka akan bana so kana koya wa kanka shiga abin da bai shafe ka ba. Ka yi min shuru, kuma sannan kada na kuma ji ka kawo min irin wannan maganar banza da wofin." Kasa sukuni ta yi bayan ta gama jawa Habib ɗin kunne, inda kanta tsaye ta nufa can shashin ya Jamil. Tana ko zuwa sai kawai ta ci sa'ar samun su suna ta faman kallon kallon junansu, inda ba ma su san shigowarta ba, har sai da ta ɗanyi gyaran murya tukunna suka ankara da ita. Salma dai a wannan karan ta ɗanyi mata kara, inda bayan da ta ga Anta Azima ta nemi guri ɗaya ta tsaya, sai ita kuma ta miƙe tsaye sannan ta fice waje. Shi kuwa shugaba haɗe rai yayi sosai don ko a jikin shi, inda ya mai da hankalin shi bisa TV ya ci gaba da kallo. Tsaye ya barta ba tare da ce mata komai ba. Ita kuwa Anta Azima abin Ya yi mata ciwo sosai. Nan ta ce ranta a ɓace, "Ai ana barin halak ko don kunya a gabana, sannan kuma a gaban yaranka ka dinga soyayya da wata yarinya? Ai sai ka bari idan ka fita sai ka je kai duk abin da." Bai bari ta ƙarasa maganar da ke bakinta ba, a kuɓule ya yi maza ya ce, "What?" Ya faɗi a yayin da yake daka mata tsawa, sannan ya ci gaba da magana inda ya shiga nuna mata daidai setin kanshi. "Ashe baki da hankali ban sani ba? Ni da gidana shine kike tunanin idan na yi niyyar yin wani abu zan ji kunya? To kunyar wa ma kike tunani zan ji? Ke ɗin nan wai kike tunanin zan ji kunyar ki?" Ita ma amsa ta bashi, "Allah sarki masu gida, idan ni baka ji kunyata ba, ai ka ji kunya 'ya'yanka ko?" Sosai maganar ta ɓata mishi rai.
A sashinmu na kasuwanci muna tare da
Aisha Aliyu Taku.
Sana'ar kifa?
Ina yin makeup, sannan salon, sannan kuma ina sai da kayan kicin da kuma kayan decoration wanda ake ƙayata gida da su, ake sawa a gida kala-kala.
Ga dukkanin wanda ke buƙata fa, ta yaya zai iya samun ki?
Za a iya tuntuɓa na ta nambar waya kamar haka: 09061145657 a shafin WhatsApp ko kuma kira.
Idan mutum yana a nesa fa, ta yaya zai iya samun wannan kaya naki fa?
Shine abin da ya fi komai sauƙi, muna yin delivery zuwa duk inda mutum yake, ko kana cikin Kaduna ko ma wajen Kaduna, kai har ma wajen Najeriya.
Tabbas kuwa, wannan shi ake ce ma babban dama maganin nadama. A ƙarshe suke maimaitawa masu sauraro lambar wayan da za su iya tuntuɓar ki domin kira ko kuma neman oda na abin da za su saya.
Nambar wayar da za a tuntuɓe ni ko kira ko WhatsApp ita ce 09061145657.
Aka ce dai a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. A don haka, ga dukkanin mai buƙatar waɗannan nau'ikan kayayyaki da ta zayyano, za ku yi tuntuɓar Aisha Aliyu Taku a ko ina kake ciki da wajen Kaduna domin samun garaɓasa. Kuma kar ku manta cewa ta zabge farashi na kayanta da take saidawa akan farashi mai sauƙi fiye da yadda kuke siya a kusa da ku. Sai kun zo.
Nan ya zabura ya miƙe tsaye. "Me kika ɗauke ni? Maganar Salma kuma ina so ki sani babu uban da ya isa yana ta yin yadda take so a cikin gidan nan. Balantana kuma ni kaina mai gayya mai aiki. Ke ba ma Salma ba, hata da sunanta zai fi miki daɗi ki cire shi a bakinki. Domin wallahi idan kika kuskura kika ce za ki faɗi wata magana mara daɗi a kanta, to tabbas za ki sha mamakin da baki taɓa tunani ba." Ikon Allah, Anta Azima ta faɗi a cikin ranta. Ita dai ta san baya shan komai, ballantana ta ce ko wani abin ya je ya shawo. Har ya sa shi yake ta faman maganganu kamar wani wanda ya samu matsala a cikin kai. Kawai zuba mishi idanu ta yi, inda a take ta shiga tunanin maganganun da Anti Ramlat ke yawan bata labari akan mijinta Salim. Shi ma haka ya dinga rawar jiki a lokacin da yake niyyar ƙara mata aure. Lallai ya tabbata gaskiya mata ke ramewa a duk lokacin da mazajen su ke ƙoƙarin ƙara aure. Ashe irin wannan wulaƙancin ne yake sanya su shiga tsananin tashin hankali, Anta Azima ta faɗi a ranta, inda a daidai lokacin ne shi kuma ya Jamil ɗin ya miƙe tsaye, inda ya ja wani irin tsaki tare da nufa can bedroom ɗin shi. Wasu hawaye ne masu zafin gaske suka fara kwaranyuwa daga idanuwanta. Sosai ta ji zuciyarta na yi mata wani irin zafi. Nan ta shiga share hawaye tare da juya baya inda za ta koma can ɗakinta. A daidai ƙofar fita ne kawai sai ta ci karo da Salma a tsaye. Sosai ta yi mamakin ganin Salma a gurin, domin alamun da ta gani kamar dama can Salman ta daɗe tana gurin kenan, duk ta ji abin da suka tattauna ita da ya Jamil. Haka ta shiga tantama a cikin ranta. Anta Azima ta yi mamaki ƙwarai na ganin Salma. Ita ma tsayawa ta yi tsaf inda ta karewa Salma kallo. Ita kuwa Salma ba sai ta fara ɗan gyaɗa kanta ba tare da ɗan yin wani murmushin neman magana. Anta Azima kuwa baƙin ciki kamar ya ɗauki ranta. Nan dai ta ɗan dake tare da nufa ɗakinta ba tare da cewa Salman komai ba. Tana shiga sai kawai ta shiga lalubo wayarta. Nan sai ta tuna ai rabanta da kati a waya an kwashi wasu lafiyayyun watanni 2 zuwa 3. Dama Anti Ramlat za ta kira ko za ta samu sauƙin abin da ke damunta a yanzu. Nan ta shiga dokawa Anti Ramlat ɗin flashing. Ita ma ɗan Anti Ramlat.
Yau mai shiru ce domin Hajiya maman mijinsu ta ɗan jima ba ta yi mata transfer katin kiran waya ba. Ita fa komai nata da na su Nina ga baki ɗaya na hannun Hajiya maman mijinsu, sai yadda ta yi da su. Haka dai yau Anta Azima ta kwana babu daɗi, inda a kwanciyar nema sai ga saƙon ya Jamil ɗin ya shigo wayarta. "Kada ki kuskura ki zo inda nake yau, ki yi kwanciyar ki a ɗakin ki," haka ya turo mata. Sosai Anta Azima ta zara idanunta tana ƙara kallon saƙon, sai da ta kuma rintsa idanuwan nata sosai sannan ta yadda tabbas da gaske shi ɗin ne. Nan ta janyo fulo sannan ta samu ta yada kanta a kai cike da mamaki. Haka ta yi ta fama da tunani na banza da na kirki har ta samu bacci ya kwashe ta. A ta can gidan su Aisha kuwa, a wata safiya Mama Amina ta yi wata baƙuwa da misalin ƙarfe 11 na rana. Baƙuwar ɗaya ce daga dangin su Asim, inda take a matsayin yayar mahaifiyar shi, wato Mama Mariya kenan. Halima ce ta sa ta ta yi takanas domin ta zo ta gyara lamarin auren da yake faman ɓalɓancewa, inda ta zo domin ta tsaya a tsakani kuma ta saisaita lamuran gidaje biyun, inda a cewar ita Inna, wato yayar Mama Mariya, ta zo ne saboda ta fara jin ta bakin Mama Amina, inda daga bisani sai kuma su rankaya su je can gidan su Asim ɗin shi ma su ji nasu, saboda maganganun da Mama Mariyan take ta korafi akan auren. Zuwan Inna ke da wuya sai Mama Amina ta yi mata tarba ta musamman, inda Innan bayan ta gama gabatar mata da kanta tare da yi wa Mama Amina bayanin abin da ya kawo ta, sai ta nemi izinin Mama Amina akan ta taso su je gidan su Asim domin Mama Amina ta ba wa Mama Mariya haƙurin zuwa gidanta da ta, inda har Mama Mariyan take cewa an zage ta. Mama Amina sam ko kaɗan ba ta yi musu ba, inda ta ce za ta je ta ba wa Mama Mariya haƙuri kamar yadda ta nema, amma sai dai ita fa tana nan akan bakanta akan ita fa wallahi ba ta aikata abin da ake cewa ta je ta yi ba, kawai dai za ta yarda ta je ne saboda kawai ko babu komai ita kanta Maman Mariyan ta isa ta haife ta. Hakan ko aka yi, inda daga bisani sai duk su biyun suka rankaya suka tafi gidan Mama Mariya. Aisha dai ta zo ta gaishe da Inna, domin tun bayan zuwan Innan Mama Amina ta kira ta tare da yi mata iso akan ta gaishe ta. Bayan tafiyar su can gidan su Asim, Aisha da Asim, Allah sarki abun tausayi, sai faman faduwan gaba da kuma zilimi. Allah ya sa dai sulhun da za a yi a kwashe shi lafiya, saboda ga baki ɗaya zuwa yanzu masoyan duk sun yi tubus da irin damuwar da a kodayaushe ake jefa su a ciki.
To masu sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu jalin zamu wannan shiri na wannan lokaci. Duba da yanayin lokaci ta cikin shirin fasahar marubuta kuma a cikin littafin Juyayyen Lamari. Sai na ce ku biyo mu a lokaci na gaba domin tashi daga inda muka kwana. A madadina ni da na rubuta kuma na karanta muku shi daki-daki, Aisha Aliyu taku nake cewa mu huta lafiya. Sai dai kada ku manta za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta na zamani, wato social media, YouTube @AishaTakuHausaNovels, sai kuma TikTok Aisha Taku Writer, sannan Facebook Aisha Aliyu Taku, ko kuma ku tuntuɓe ni ta nambar waya kamar haka: 09061145657. Na gode.